Yau dai ga mu muna cikin Axiom na normal da mu kusan don ce live trading tare da ku. Ku tsaya ku biyo ni cikin wannan bidiyon. Kamar da ku sani, a cikin trading da muke da shi a decentralized, a wannan trading da muke DEX trading ne. Ga wanda farkon zuwan shi ne wannan shafin namu, kuma wannan channel namu mai albarka na Musti Tech, kai following ɗin wannan channel ɗin ko kuma kai liking, kai sharing da sauransu. Sannan ga wanda suke da tambaya na abubuwa akan abin da ya shafi DEX trading, za su iya min magana a comment section. Kamar da ku sani, akwai nufi a nan muna ɓangaren final stretch. Wasu decentralized exchange ɗin suna canja yare sai su sa shi a final stretch, wasu kuma sukan sa wani suna. Yanzu misali, idan muka koma terminal, shi ma wannan ɗaya daga cikin decentralized exchange mu ne wanda muke amfani da shi. Idan muka koma trenches, za mu ga kun ga sunan sun sa soon, amma kuma a nan me aka sa? A nan final stretch aka sa. So duka wannan duk ba bambanci, wanda duka kusan abu ɗaya ne, kar ka damu da wannan. So bari mu yi trading under final stretch, wato under before migrated kenan. Ga wanda suke amfani da DEX Screener, na san ba su san bambancin tsakanin new phase da final stretch ba. So bari mu shiga, za ku ga bambancin su da coins ɗin da ya migrating da wanda bai migrating ba, akwai bambanci sosai. Na san da yawa kuna amfani da DEX Screener ne. So bari mu shiga DEX Screener ɗin ta nan. Bari mu shiga DEX Screener ɗin ta nan. Idan muka shiga DEX Screener ɗin ta nan, za ku fi fahimta. So normal idan muka dawo nan ɓangaren, misali idan muka dawo muka ɗauki coins a nan wurin, idan muka dawo bari mu siya, bari mu ɗauki coins a nan wanda before migrated, kuma ce final stretch, yana gab da ya migrating kenan. Game da kusan a decentralized trading, wato DEX trading, akwai coins ɗin da, ko kuma ce akwai, idan aka creating ɗin token, dole sai ya abu, akwai abu da muke cewa graduation. Kamar yadda ka san ana graduation a makaranta da sauransu, to shi ma aka creating ɗin coins yana yin graduation kafin ya zama successful coins, har ma mutane su fara mu'amala da shi da sauransu, har ya capturing irin mutane. So duka akwai haka. To dole sai ya fara daga new phase, sabo kenan, har ya kai ga final stretch, sannan ya kai ga migrated. Shi yasa za ku ga an sa daga nan aka sa new phase, aka sa final stretch, aka sa migrated. A nan terminal kuma sai aka sa new token, aka sa nan, aka sa suna, aka sa migrated. Ba dole sai kana trading da wa'innan abubuwan ba, amma dole ka sani cewa trading, decentralized trading, you have to be very serious akan abin da kake. Dole sai ka zama hunter, ba wai wuri ɗaya ake tsayawa ba. Normally a matsayin na misali in spot trade nake yi, za ga normal in ina amfani da Bybit, to wannan Bybit ɗin ne kawai. To amma a decentralized trading, in dai kana son ka ringa samun abin da zaka samu mace, in dai kana son ka zama hunter kuma ka ringa samun coins, a duk sanda ka ji wani coins yayi trending, ka gan shi a DEX Screener, dan yawancin ku na san kuna trading ne a DEX Screener, kaga coins a nan wurin, yawanci sanda kaga coins a nan wurin, to wallahi ya riga yayi nisa. Yanzu ku duba wannan Peace ɗin, wannan coins ɗin mai suna Peace, ku duba ku gani. Kuna ganin wannan coins mai suna Peace, kun gan shi a 7. Wallahi wannan coins ɗin tun jiya muka yi trading ɗinsa, amma bai zo nan ba sai yanzu. Saboda me? Shi yasa na ce muku shi trading a DEX Screener, dan ce muku kusan sai coins yayi nisa ma za ka gan shi a can. To shi yasa dole sai ka bambanta inda kake amfani da shi. Kun gani, yanzu ina amfani da DEX Screener, ina amfani da terminal, ina amfani da Funded, ina amfani da Axiom, ina amfani da Axiom, ina amfani da wannan GMGN. Kuma duka wannan decentralized exchange da ku gani, wani bi ma har ma wani waje naka bayan wayannan, wani bi ma ina haɗa da wasu. Saboda me? Wani bi idan dama ta ƙi a koma hagu, haka ake a trading. Baka saka ce zaka tsaya wuri ɗaya ba. Kamar da na ɗauko labarin Bybit, wani bi zaka in kana spot trading zaka zai zama cewa ko Bybit kake amfani da shi shikenan. Amma decentralized trading baka saka ɗauko exchange ƙwara ɗaya ka ce wai shi kaɗai ne zaka ringa using da shi mainly ba, ba zai yiwu ba. To normal kamar da kuka gani, idan muka koma, zan nuna muku proof ne na wannan coin ɗin, token ɗin da muka shige shi. Gashi nan wannan Peace ɗin, wai gashi, wai sai yanzu yake trending. Bari mu shiga token ɗin. A'a, ba shi ba ne. Bari mu buɗe shi in new tab. Gashi nan Peace, bari ya buɗe mana. So kun gan shi ne, shine rank 7 a DEX Screener. Amma idan kuka duba za ku ga cewa tun jiya muka shiga trade ɗinsa. Bari nuna muku proof cewa tun jiya muka shiga trade ɗinsa a group ɗin, a VIP signal group ɗin da ke muna ɗin da VIP signal group wanda muke sa signal, saboda ba wai ba ma sa signal a official group ɗin ba ne, muna sa, amma akwai VIP daban. So kamar da kuka sani, ina zuwa.
Wannan shine VIP signal group. Kun gani, peace ya ba mu 2S, amma idan ka duba trading, current trade ɗin kusan kwana 1 da minti 22. So shi yasa dole sai ka zama hunter. Ba zai ka ce wai ka tsaya mun a wuri, ka tsaya kana amfani da wai exchange ɗaya ko da centralized exchange ɗaya ka ce kana wannan. Bayan nan ina amfani da different decentralized exchange. Misali, kun ga kamar yanzu irin su wannan, gashi nan, irin su ina yake, irin su wannan, ina yawa ave.ai na duka. Kun ga duka dai. Saboda me? Saboda mutum ya zama hunter, ko ta ina ake taɓa an dama taƙi a koma hagu, haka ake, ba zai ka tsaya a wuri ɗaya ba. Wassalamu alaikum, ma'ana next video.